Duk mutane na ɗauka wa'annan abubuwan kamar ba komai ba ne, bala'i ne. Al'umma sun zama ƙarya kawai suke yaɗawa. Mutum ya rubuta labari na ƙarya ko ya magana ta ƙarya. To duk wanda yake wanda yana da siffa ta munafukai. Ya ce wa iza wa'ada akhlafa, idan ya yi alkawali ya saba. Duk mai saba alkawali, Annabi sallallahu alaihi wasallam buga mai wannan tambari. Shi yasa idan ka yi alkawali ka kiyaye, ka zama kana da wani littafi, kana da wani abu da kake recording na wani alkawali. In waya ne, an yi maka wajen alarm inda za ka rubuta, ka sa alarm wanda zai tunatar da kai da suna alkawalin da time, sai ka sa abun before zai tunatar da kai. To duk mai saba alkawali shi ma tambari ne na munafiki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na uku, wa idza utmina khana, idan an amince masa sai ya ha'inci. Ka amince ma mutum, kana da shago, kun zo, kana ganin aminci ya kai aminci, ka tashi ka daga ka je ban daki ka dawo, ka amince mai, ya san kaya, buɗe ya jawo durowan kai ɗibi kuɗin da yake so ya ɗiba, tunda ya san ba kirge suke ba, ciniki ne kawai ake zuba, ya cika aljihunsa ya laye ya zauna. To wannan siffa ce ta munafiki. Ko ka amince ma mutum a gidanka, ko ka amince ma mutum a rayuwa, wani wal iyazu billah, saboda ka amince mai aminin ka ne, ya rinka lalata da yarka ko rinka lalata da iyalinka ko wani abu da ya kama da wannan. Shi ma ala bayan wa'yancan musibu na bala'in wa'annan ashar da saban Allah, kuma yana da tambarin munafukai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dambara masa.
Na malam, ina da tambaya cewa kai yanzu misali kai mutum alƙawarin cewa zuwa rana kaza za ka ba shi abu, to kafin lokacin sai kuma Allah ya shirya shi, za ka cika wannan alƙawarin ko kuma dai ka ba kai cika ba, kai ma kana cikin wa'anda ba su cika alƙawari?
Tayyib, a cewa mutum ne ya alkawali zuwa rana kaza zai ba wani wani abu, amma kafin ranar wanda za a bai wa ɗin sai mutu, wannan alkawalin abin cikawa ne, ai yana da magada, sai a binciki suwaye masu gadonsa. To na wa wani alkawali rana kaza zan bashi kaza, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa, gashi haƙƙi ne na Allah. Shi ake cima alwashi daga cikin alƙawulla. Ka alƙawalanta mutum wani abu, to ka bashi. Idan abin da ya sane maka wannan istinbat, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce wanda ya